لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa mu wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Sheikh Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin wannan littafi, za mu tashi akan babu tayammumi, babin da yake magana akan taimama. Ya gabatar cewa ya kawo mana babin wanda yake magana akan arwalla, sai biyu muna magana akan babin da yake magana akan wankan janaba. Yanzu kuma sai ya ce babu tayammum, babin da yake magana akan taimama, saboda taimama ita ce take ɗauka kambacin arwallan da wankan janaba. To zai maka bayani akan taimama, me ake nihi da taimama, wasu ayoyi ne suka shar'anta yin taimama, wasu hadisai ne suka shar'anta yin taimama. Da shi haka addinin mu yake, idan ka ce akwai kaza, dole sai ka kawo dalili a kansa. Wanda ya ce akwai kaza, shi ake neman dalili a kansa, ba wanda ya ce babu. Akwai kazan ka zo da shi, to ina dalilin ka min alkitabi was sunna, daga littafin Allah subhanahu ta'ala da hadisi wanda ya tabbata. To zai zanta mana akan taimama. A cikin wannan babin ya kawo mana hadisi guda 12 wanda suke magana akan taimama. Kenan duk wace mas'ala wadda baka ji ta a yanzu ba, za ka ji ta a can gaba akan taimama. Ba wace mas'ala wadda bai zanta akan ta ba, sai dai ya danganta wace yake kawo a gaba, wace yake gaba, wace mas'ala ce zai gabatar, wace mas'ala ce zai jinkirtar da ita. To malai shi babu tayammumi, babin da yake zanta akan taimama. Sai wace muqaddima ya ce lamma zakar musannif rahimahullah, lokacin da mawallafin ya ambato ma ya ta'allaqu bi taharati al-ma'iyyati as-sughra wal kubra, abun da yake alaka ko rataya da tahara wadda ake yin ta da ruwa, ya muna bayani akan haka. As-sughra wadda ita ce arwalla, wal kubra wadda ita ce wankan janaba, duk ya muna bayanin su. Yace lokacin da ya muna bayani akan wannan, shar'a fi zikr al-ahadith muta'alliqa bi at-taharati at-turabiyya wa hiya at-tayammum. Sai ya fara shi mawallafin ambaton hadisai wadda suke rataya ko suna da alaka da tahara turabiyya, da tahara wadda ake ta hanyar ƙasa, da tahara da ake da ƙasa kenan. Wa hiya tayammum, ita ce taimama, sunanta taimama go. Wa akharahu anhuma iqtida'an bil Qur'an. Me yasa ya jinkartar da wannan babin akan arwalla da wankan janaba? Mala sai yake iqtida'an bil Qur'an, saboda yana so yayi koyi da Qur'ani, yanda Qur'ani ya jeranto ayat, sai da ya magana akan arwalla, wankan janaba, sai ya zo magana akan taimama, saboda ana so a bayyana ma taimaman badal kambacin arwallan ne da wankan janaba. Idan ka kasa yin su kenan, idan ka kasa ɗaya daga cikin su, sai ka koma ga zuwa ga taimama. Sai ce wa annahu badalun anhuma, saboda taimama na biyun, dalili me yasa ya kawo shi bayan arwallan da wankan janaba? Saboda kambacin arwallan da taimama da wankan janaba, dan shi ya kawo shi bayan, gab da bayan arwalla da babin ghusl min janabati. Wannan shine hikima kenan, saboda abu biyu: koyi da Qur'ani farkon, na biyun kuma saboda su kambacin taimama ita kambacin arwalla za ta zama.
Ko wankan janaba. Idan ka kasa yin arwalla misali, ko ka kasa yin wankan janaba misali, sai ka koma ga mi? Ka koma ga yin taimama. Waliza la yusar ilayhi illa 'inda al-'ajiz anhuma. Ma da yake ce dan shine bai halatta yin taimama ba sai idan ka kasa yin biyun na wanda suka gabata. Idan ka kasa yin arwalla saboda wani abu, saboda dari ko cuta ko rashin lahiya misali, ko ba ruwa, ka kasa yin biyu ko ɗaya daga cikin biyun nan, sai ka goma gami taimama. Wankan janaba ka kasa yi, ba ruwa a kusa misali, to me za ka yi? Taimama za ka. Zai kawo nan hadisin can gaba. Miya hukuncin mutum janaba ta kama shi amma ba ruwa kuma a kusan shi, me zai? Taimama zai. To dan shi waliza la yusaru ilai illa inda al-ajiz. Dan shi ita taimama ba a yinta sai dai idan ka kasa yin guda ɗaya daga cikin wannan biyun nan. Idan ka kasa yin arwalla ko ka kasa yin wankan janaba, sai ka goma ga taimama. Wa tarjama lahu bil babi duna al kitabi, sai ce babu tayammum, bai ce kitabu tayammum ba, da annahu naw'un min at-tahara, saboda taimama wani nau'i ne na tahara. Su ma wa'anci ai babu yake kitabu tahara kawai sai sunanta musu kitabu tahara. Amma idan ya zo wajen arwala sai ce babu wudu'i, babu ghusl min janabati, babu tayammumi. To taimama bai ce kitabu tayammum, sai ce babu tayammum, saboda nau'i ne na tahara. Fa yashmalu kitabu tahara, kenan shi yana ƙarƙashin mi? Kitabu tahara. Wa tayammum fi lughati, idan aka ce taimama a yaren Larabci, alqasdu, ka nufaci abu, shine taimama. Idan ka ce tayammamtu fulanan, ai na fuskance ko na nuface wani. Tayammamtu nahwa as-suq, na nuface kasuwa, na je kasuwa kenan, shine tayammamtu as-suq ko nahwa as-suq, shine alqasdu da yaren Larabci kenan. Tayammama shay wa yammamahu ay qasadahu, idan ka nuface abu shine ake ce ma tayammama, fulan tayammama kaza. Qala Ibn Sikkit: qawlu ta'ala fatayammamu sa'idan tayyiban wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an, sai fatayammamu sa'idan tayyiba. To sai ka wannan gaba aya gaban nan, fatayammamu sa'idan tayyiban ay اقصدوا الصعيد الطيب. Me ma'ana fatayammamu sa'idan tayyiban? Ku nufaci ƙasa mai tsarki kenan. Ku nufaci ƙasa mai tsarki, ku je ku tsarke, ku yi tahara da ita. Shine tayammum. Ba aikin ba ne sunan shi tayammama ba, an ɗauko sunan ne sai aka sunanta akan aikin, amma asalin tayammum kin nufata, ka nuface kaza, na nuface kaza, ku nuface ƙasan nan ku yi tsahara da ita, shine fatayammamu sa'idan tayyiban. Wannan a yaren Larabci kenan. Wa shar'an, a shari'a idan aka ce taimama, ta'abbudu lillah, bauta ne na Allah subhanahu ta'ala, bauta ta ma Allah subhanahu ta'ala ne kake yi ta hanyar mi? Mashul wajhi wal yadaini, ta hanyar ka sha fuskanka da hannayenka. Zai zo kayfiyatul masah, zai kawo mana hadisi suktum wanda yake bayani akan kayfiyatul mashi, kayfiyatu at-tayammum, ya ake taimama. To wannan shar'an shine me tayammum shar'an, a shari'a kenan, a shar'ance ta'abbudu lillah, ka bauta ta Allah subhanahu ta'ala ta hanyar mi? Ka shaha fuskanka da hannayenka. Wannan shine at-tayammum. Daga mi? Min as-sa'id at-tayyib, sharadi daga ƙasa tayyib, ƙasan mata kasance sarkakka mai tsarki kenan. Badalan min at-taharati al-ma ko bil ma'i inda ta'azzur isti'malihi, kambacin tahara da ruwa ko arwalla ko wankan janaba, inda ta'azzur isti'malihi, idan ka kasa yin amfani da su, ka kasa amfani da ruwa kenan, sai ka koma zuwa ga mi? Taimama.
Duk wannan zance za mu zo a kansa a cikin hadisai. Malaka wa huwa yushra'u 'inda ta'azzur isti'mal al-ma'i li maradin aw safarin. Ana shar'anta ma ne yin taimama inda ta'azzur isti'mal al-ma, idan ka kasa yin amfani da ruwa, li maradin, saboda wace cuta, baka da lafiya misali, wace cuta ta same ka, baka yi amfani da ruwan. Idan ka amfani da ruwa za su cutar da kai, za su ƙara ma cutan akan cutarka, ko ma su ke ka akan halaka ka mutu. To shine marad kan. Aw safarin, ko bulaguro, idan ka bulaguro, kana cikin halin bulaguro, ba ruwa a kusanka, kana cikin bulaguro ma amma sharadi ba ruwa. Yawancin masu bulaguro sai su rasa ruwa, in ma ruwan ya ma karanci, in ma ka rasa shi kwata-kwata. To dan shi aka kawo zancen bulaguro a cikin taimama. Ba zatin bulaguro ba ne zai hana ka kaɗai ba, zai sa ka ke taimama. A'a, rashin ruwan a bulaguron, ƙarancin ruwan, aw adami fi hadarin aw safarin, ko rishin sa, in ma kana gida baka da ba ruwa a kusanka, ka nema ruwa, ka nema baka samu ba. Eh, shi ruwan sai ka neme shi. Idan dai rishin ruwan zai saka ke taimama, sharaɗi ne sai ka neme shi. Kana cikin gari cikin mutane, kana gida famfon ka ba ruwa misali, baka cika bidunan naka misali, ko kayan da kike cika ruwa da su misali baka cika su ba, sai famfo kuma ruwan ya ɗauke, taimama za ka yi? A hita da gidanka za ka yi, ka san samun ruwan za ka same shi. In ma ka je ka sayo fi a wata misali, in ma ka je makwabta su baka ruwa, ba za ka tsaya ka ce ka taimama za ka yi. Amma akwai lokacin zai kama babu ruwan kwata-kwata a wajen da kike sam sam, ka neme shi baka same shi ba, to me za ka yi? Taimama za ka yi. Wannan sai ka nemi ruwan, ko kana da tsammani, kana tabbas cewa idan ma ka neme su ba za ka same su ba, to wannan sai ka yi taimama ka. To shi ne shi aw adami fi hadarin aw safarin. Dan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in kuntum marda aw ala safarin, idan ya kasance ba ku da lahiya, aw ala safarin, ko kuna cikin halin bulaguro, aw jaa ahadun minkum min gha'iti, ko ɗayan ku ya dawo da ban ɗaki misali, aw lamastumun nisaa, ko kun yi jima'i da mata misali, kenan wankan janaba ya kama ka, falam tajidu ma'an, a halayen nan guda hudun nan ko biyar ba ku samu ruwa ba, ka kasa yin amfani da ruwa ko ba ku samu ruwan ba, fatayammamu sa'idan, sa'annan za ku koma ga yin taimama. Da me ake taimama? Da ƙasa, sa'idan mai tsarki. Za mu zo bayani akan wannan ƙasa, wacce nau'i ta ƙasa wadda ya dace a yi taimama da ita a cikin hadisan. Wa shuri'a fi sanati sadisa, an shar'anta shi ne a shekara na shidda na hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zama shekara 6 a Madina, sai aka shar'anta musu yin taimama, saboda hadisi Aisha wadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari. Malaka cewa tayammum min khasa'is hadhihi al-umma, musan cewa taimama yana daga cikin abubuwan da aka keɓance wannan al'umma kaɗai da taimama. Al'ummomi da suka gabace mu za mu karanta cikin hadisin, ba shar'anta musu taimama, dole sai ka samu ruwa ka yi tsaharar su. Amma wannan al'umma kawai saboda Allah subhanahu ta'ala ya tausaya mata, tana da falala a wajen Allah subhanahu ta'ala, sai ya shar'anta mata mi yin taimama. Dan shi taimama ya zama min khasa'isi hadhihi al'umma, an keɓance wannan al'umma ne kawai da taimama. Wa'ancan al'ummomi da suka wuce, dubunnai wanda suka wuce, duk ba a shar'anta musu yin taimama. Idan ba ruwa dole sai ka tsaya ka neme shi. To wannan al'umma kawai Allah subhanahu ta'ala ya tausaya mata. Sharahu Allah ta'ala takmilan lidina, saboda mi malai shi, saboda ya kammala mata addininta. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a cika muku addinin ku kawai, addini ya zama ba matsala a ciki, duk abun da zaka yi dai zaka samu sauƙi. Wa rahmatan biha wa ihsanan ilaiha, saboda kyautata ma wannan al'umma kuma ya tausaya mata. Wa kana insan fil umam as-sabiqati, malaka cewa mutane wanda suka gabata cikin al'umma wanda suka gabata, idza lam yajid ma'an yabqa hatta yajiduhu fa yatatahharu bihi, tsaya zai sai ya samu ruwa da kuma sai yayi arwalla ko abin da ya kama da haka.
Wa fi hadha mashaqqatun alayhi wa hirman lil insan min as-silati bi rabbih. Idan aka ce ma wannan abun, aka ce dole sai ka samu ruwa ka yi taimama, ka samu ka sadu da ubangijinka, kaga wannan abun an takura ma, an saka cikin kunci kenan, ba halin da za ka sadu da ubangijinka sai ka tsaya ka samu ruwa, ko ma kwana nawa za ka yi, ruwan da sai ka same su. To amma Allah subhanahu ta'ala sai ya tausaya ma wannan al'umma, saboda kullum mutum ya kasance yana da mi yana munajat da Allah subhanahu ta'ala, yana da alaka ko yana rataya zuciyar shi da tunanin shi duk su ta zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ya kasance kullum yana bautata ma Allah subhanahu ta'ala. Dan shi aka shar'anta ma wannan taimama. Sai hadisi na farko da za mu shiga a cikin wannan babin ya ce ba'du khasa'isin nabi wa ummatihi wa minha at-tayammum. Hadisin nan zai zano mana ko ya ambato mana wasu abubuwa da aka keɓance wannan al'umma da shi, da annabi da al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa minha at-tayammum, daga cikin wannan abubuwan taimama. Da mu yi zancen taimama cewa an ci al'ummomi ba a ba su yin taimama. Hadisi na farko a cikin wannan bab ya kawo mana hadisi 12 a cikin wannan babin. Na farkon shine wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli nusirtu bi ru'bi masirata shahrin وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا فأيما رجل أدركته الصلاة فليصلي. Wannan gaba ya sa kanta. Wa zakal hadis, wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi. Faqad akhrajahu Bukhari fi kitab at-tayammum. Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin kitab littafin sa na tayammum, wa Muslim da Muslim min tariq Hushaym bin Bashir qala akhbarana Yasar Abu al-Hakam qala haddathana Yazid هو ابن صهيب الفقير قال أخبرنا جابر بن عبد الله. Wannan shine sanadin. Idan ka koma a cikin Sahih Bukhari zaka ga wannan sanadin. Dama addinin mu haka yazo, hadisai gaba ɗayan su sun zo da sanadi, wani ya faɗi min, wani ya faɗi min, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda suka faɗi wannan mutane ne wanda ake ji da su, mutane ne masu imani da Allah subhanahu ta'ala, masu hadda, kuma hadda ba ta wasa ba, idan sun riƙe abu ba sa manta. To haka addinin mu aka nakalto mana shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar isnadi. Dan shi wasu malamai suke ce man la isnada lahu la dina liman la isnada lahu, ba addini da wadda bai da isnadi. Duk wanda addinin da ba isnadi a cikin su to ba addini ba. Ka kawo mana zance kawai ka ce wani ya hudi ma ba isnadi, tsakaninka da shekara nawa? 10 10 sun yi kaɗan, shekara 100 misali, ko shekara 100 da wani abu tsakaninka da shi, ka ce Annabi kawai ya hudi ma, to ina ka gan shi ya hudi ma? Kenan ke dole ka samu wanda ya hudi ma kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutane wanda za su hudi ma har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ba su da isnadi ba su da addini. To wannan shine isnadin sa zuwa ga wannan Jabir bin Abdullah zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce u'titu khamsan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce an bani abubuwa guda biyar, lam yu'tahunna ahadun qabli, ba a taba ba wasu al'ummomi da suka gabace ni ba, ko ɗaya daga cikin al'ummar da suka gabace ni ba a ba su wannan kyautan da baiwan Allah subhanahu ta'ala ni kaɗai yake ɓanta da al'ummata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farkon sai ce nusirtu bin ru'bi masirata shahrin, an agaza mini cewa za a tura tsoro a cikin zukatan kafirai tahiyan tsayimi wata guda, tahiyan tsayi nisan tsayi tahiyan wata ɗaya. Kafirai da sun yi zan kai musu farmaki, ko tsakanina da su tahiya ne na wata ɗaya misali, za ka taka har wata baka iske wajen ba, to za su firgita, razana za su firgita, su tsoraci. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya agaza ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan abu?
Saboda shi tsoron yana daga cikin abubuwa da ake samu taimako ko cin nasara akan masu gaba, maƙiya. Da tsoro, da ka tsorata shi kenan ba za ka iya komai. Ke kana da bindiga a hannu, mutum yana da wuƙa ko sanda a hannu, da ka tsorata shi ke wannan bindigan na ba ta ma amfani. Shi da sandan shi a hannu sai ya kashe ka, ya ƙwace wannan bindiga ya kashe ka. Don mi? Ka tsorata shi kenan. Kana cikin char de combat misali, ɗan ta'adda sun zo ma, sai ka rasa yadda za ka yi. Ke ka cikin char de combat, ka san ba su iya taɓa ka, amma rikicewa za ka yi, hitowa za ka yi kawai ka sallama musu kanka. Wanda idan baka tsorata ka iya bibbige su gaba ɗaya ka kashe su, amma idan ka tsorata shi kenan ba za ka iya musu ba. To dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan abu. Nusirtu bir ru'b masirata shahrin wa ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya min wannan ƙasan masjidan, wajen yin sallah, wa tahuran, kuma yi tsarki da ita. Taimama kenan ake ni. Da shi mahallu shahid wa tahuran, yi taimama da ita. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakatu as-salah falyusalli. Kowane mutum, duk wani mutum, min ummati, a cikin al'ummata, adrakatu as-salah, sallah ta zo, lokacin sallah ya shigo, falyusalli, yayi sallah. Yayi sallah ko ina yake, duk inda yake an ba shi inci. Idan lokacin sallah yayi, to kaka bar lokacin sallah ya wuce. Duk wani halin da kike ciki, to ƙasan nan gaba ɗaya an shimfiɗa ma ita, ta dace ka yi sallah. Ba masallaci kaɗai za ka yi sallah ba, saboda wanda suka gabata masallatai ne kawai, kana'is, wajen bautansu nan ne kawai suke sallah, suke bautata ma Allah subhanahu ta'ala. Inda aka keɓance musu suna bauta, kamar a ce masallaci a yanzu, sai a ce ba za ka yi sallah ba sai masallaci. Su al'ummomi da suka wuce haka, haka suke. Ba shar'anta musu su yin sallah a ko'ina ba. Dole idan sallah ta kama su ko bautar tasu da suke bauta ma Allah subhanahu ta'ala, kalan bautar tasu, sai sun zo inda suke bautata ma Allah subhanahu ta'ala, nan za su bautata mishi. Amma wani al'umma, ayyuma rajulin, duk wani mutum, min ummati, a cikin wannan al'umma, adrakatu sala, lokacin sallah ya shigo, falyusalli, ya yi sallah ko ina, sai dai inda aka keɓance, za mu karanta a cikin fa'idodin hadisi. Wa uhillat li al-ghanaim. Na uku ko na huɗu ne wannan? Na uku. Wa uhillat li al-ghanaim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta min mi ganima. Me ganima? Idan aka ce jihadi, aka ci nasara akan kafirai, aka ɗauko kayan nasu, to wanda zai zama ganima a cikin hannunmu. Kayan su, dukiyar tasu ta zama halal akan mu. Za mu ɗauka dukiyar tasu, mu kwashe dukiyar nan, ita ce ganima. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an halatta mishi mi ganima. Walam tuhalla li ahadin min qabli. Ba halatta ma kowa ba, duk al'umma da suka gabata ba halatta musu ganima. Za su yi jihadi, su ci nasara akan maƙiyan nasu, amma ganima ne ya za a da ita? Mala cikin littafi ce tara ta suke a wani wuri, su tara wannan ganima komin yawanta, wuta sai ta sauko daga sama ta ƙone wannan ganima. Ka taɓa jin shi ko ka taɓa jin shi? Na'am. Ka san nassi akan kansa? Ka taɓa jin nassi akan shi ko dai magana ce ka ji? Magana ce ka ji ko? To malama haka yi. To duk wanda zai binciko mana nassi akan wannan abu, nassi akan wuta za ta sauka daga sama. Wuta ce za su tara ganima kyan. Wuta ta zo daga sama sai ta ƙone wannan ganima. Su ba halatta musu cin ganima. Tara su suke waje guda. Sai wuta ta zo ta cinye wannan ganima. Na'am, wuta take sauka daga sama. Haka malam ya faɗi a cikin wannan littafi, amma ban bincike akan shi. Ban bincike nassi ba a kansa. Na'am, a cikin Qur'ani. Na'am, wace aya?
الذين قالوا إن الله حين لا يؤمنون لرسول حتى يأتينا بقربان.
Aha. Bi qurban.
بقربان تأكله النار.
Zancen ganima ake a nan ga? Qurban ganima ce?
A'a.
Ganima muke ne.
Akwai dalili aka ba banza yi wannan zancen ba, akwai dalili akan su. Za mu binciko insha Allah a gaba. Eh, Isra'ilat ko za mu binciko dalili wadda shi ma da ya kawo wannan zancen. To ƙarƙashin wannan hadisi haka yake. Su da almuhim, wannan hadisi ya nuna cewa wa'ancan al'ummar da suka gabata ba sa cin ganima. Yanda ake da ita, Allah alam dai. Amma mala ya ce wuta take zo ta cinye wannan ganima. Sai ce wa uqutu shafa'atu, kuma an bani mi ceto, ita ce shafa'atul uzma, ceto babban ceton nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ranar tashin kiyama, na mawqif, ceto na mawqif kenan, lokacin tashin kiyama kenan. Allah subhanahu wa ta'ala kayan ya zo yi hisabi, mutane za su shiga cikin wahala da cikin kunci, sai su nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya yi musu hisabi, kowa ya je ya huta, kowa ya san matsayinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine za a ba wannan ceto, ya tai ƙarƙashin al'arshi, ya jinjina ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi sujuda ƙarƙashin al'arshi, sai a ce shikenan an baka wannan ceton. To wannan shine ceton da ake ni wa ututu shafa'a. Ba wani annabi da aka bashi wannan ceton, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka bashi dama wannan ceton. Annaba gaba ɗaya za a koma wajen su kasa, ko su kasa su faɗi dalilin su na kasawa. Wa kana annabi yub'as ila qaumi khassa, ya kasance annabi ana turo shi ne a wajen mutanensa su kaɗai, yankinsa kenan inda yake, ko ƙabilarsa ko yankinsa inda yake. Wa bu'istu ila an-nasi amma, amma ni an turo zuwa ga mutane gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nazira. To za mu je kan fa'idodin hadisin. Malam zai mana bayani ƙarƙashin wannan hadisin. Malik ce fa'ida ta farko ƙarƙashin wannan hadisin: al-hadith dalil ala mashru'iyyati at-tahaddus bi ni'amillah. Hadisin nan zai nuna ma cewa shari'a ta shar'anta ma at-tahaddus, kazanta idan ka samu wace ni'ima, ko idan Allah subhanahu ta'ala ya ma wace ni'ima, kazanta da ita, ka faɗe ta, kaka ɓoye ta, kaka ɓoye wannan ni'ima. Dan shi bawa bai kuɓuta da ni'imomin Allah subhanahu ta'ala, yanda Ibn Qayyim yake cewa shi bawa bai kuɓuta daga abubuwa ukun nan: ni'ima da musiba da zunubi. Wannan abubuwa ukun nan bawa kullum cikin su ke juviwa. Kun ga ni'ima, bai yiwuwa ka tashi ka ce ba wace ni'iman da Allah subhanahu ta'ala ya ma a matsayinka na mutum ɗan adam. Ni'imomi diya Allah subhanahu ta'ala ya ma, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan ka sa za ka kilga ni'imomin da Allah subhanahu ta'ala ya ma, baka kilga su, baka iya kilga su. Wasu suna cikin gangan jikinka baka ma san da su ba, ana taba ma ɗaya daga cikin su shikenan an na ƙasar da kai. Ni'imomi ne wanda baka san da su ba. Dama ita ni'ima sai ta kubce ma za ka gane ta. Balan ni'ima ta lahiya gangan jiki baka san da ita ba, amma lokacin za ta kubce ma za ka san cewa wannan ni'ima ce ashe babba. Ko da yatsa guda ma ka rasa misali, balantana a ce ni'ima idanuwa misali, ha yayi ciwo kawai, ha yayi ciwo, za ka san cewa ashe lahiya ni'ima ce da kanta. To ni'imomin Allah subhanahu ta'ala suna da yawa akan mutum. Da shi mutum bai kuɓuta da ni'ima, ya kasance mutum ne mai godiya akan wannan ni'iman da Allah subhanahu ta'ala ya bashi. Yana daga cikin godiya ni'ima Allah subhanahu ta'ala, ka gode mishi ta hanyar zantawa da ita, ko ka faɗe ta, la ala sabil iftikhar, ba ta hanyar alfahari ba. Ba alfahari zaka da wannan ni'iman ko bai wanda Allah subhanahu ta'ala ya mana ni'iman ba, a'a, walakin izhar li ni'matillah, dan ka bayyana ni'ima Allah subhanahu ta'ala da yamma, wastijlaban li shukrihi, dan ka nuna godiyarka, ka kai godiyarka zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ka gode ma Allah subhanahu ta'ala akan ni'iman da yamma. Dan shi Allah subhanahu ta'ala ke cewa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Amma ita ni'ima Allah subhanahu ta'ala me zaka yi da ita? Fahaddis, ka riƙa zantawa da ita. Wa fi hadis Ibn Abbas, a cikin hadis Ibn Abbas, u'titu khamsan lam yu'tuhunna ahadun qabli, an bani abubuwa guda biyar, ni'imomi guda biyar, ba a ba wanda suka gabace ni ba, in ji Annabi. Nan ya ce wala aqulu fakhran, ba saboda alfahari ba ne nake faɗan wannan ba, saboda in ambato ni'ima Allah subhanahu ta'ala akai na. Yanzu yana so nuna ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam me yasa ya huɗu wannan ni'imomin da Allah subhanahu ta'ala ya mishi ya ma al'ummar shi.
Ba dan ya alfahari ba ne, ba dan ya alfahari ba ne, a'a, dan ya nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ya bashi, ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadith Nu'man bin Bashir anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: at-tahaddus bi ni'matillah shukrun. Nu'man bin Bashir ke cewa zantawa da ni'ima Allah, da ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma, to godiya shi, kaman kana gode mai ne, kana kai godiyarka ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tarkuha kufrun, kuma ka ƙyale ka kama bakinka akan ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma, ya ce nau'i na kafirci, kaman ka musanta ne, ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ba, kai kan ma kanka. Shine qala ba'du salaf, wasu daga cikin magabata suke cewa: man katama ni'matan faqad kafaraha. Duk wanda ya ɓoye wace ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya mai, bai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai, haƙiƙani ya kafirce ma wannan ni'ima, ya musanta cewa ba daga Allah take ba, kamar daga dubarar shi take. Wa man azharaha wa nasharaha faqad shakaraha. Duk wanda ya bayyana ta, ya bayyana ta hito a hili, faqad shakaraha, haƙiƙani ya isar da godiyar shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan shi duk ni'imar da ta same ka, ka bayyana ta, kaka ɓoye, ka nuna cewa ke baka da. Kamar misali, mutum ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mai kuɗi, amma bai ci mai kyau, bai sha mai kyau, bai sa mai kyau, bai ci mai kyau. Akwai su ko babu su? Ba ta hanyar tawadu ba, akwai wadda ɗabi'ar tashi ce, shi tun ƙarami ya tashi bai damu da kaya ba. Wannan ɗabi'ar tashi shi, ko da ya kuɗi bai sa ba matsala bai ce ba, bai damu ba shi da kaya. Akwai wannan ɗabi'ar tasu ce, al'ada shi ce, shi kamar ɗabi'ar tashi ya tashi a kanta, shi bai damu da ya sa kaya masu kyau ba. To ko ya kuɗi, ko shi ne mai kuɗin duniya, to ba zai sa kaya masu kyau. To wannan ba matsala ba ce, wannan ɗabi'ar tashi ta, ya tashi a kanta ne, tashi ne a kanta, ya saba da wannan abu. Amma kawai daga saboda mako, to wannan shine bai da kyau. A'a, ka sa mai kyau, ka ci mai kyau, amma saboda mako ka kasa yin abu, ka kasa ci, ka kasa sa, wannan shine ba su. Sai fa'ida ta gaba, alhadith li ala fadilatin nabi wa ummatihi. Hadisin ana nuna ma falala annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummar tashi, haisu inna Allah ta'ala manna alaihi wa ala ummati bi khasa'is wa fada'il. Yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi ni'ima wa ansu abubuwa da ya keɓance shi da su, lam takun li ahad min al-anbiya, ba ta kasance ba da ɗaya daga cikin annabawa ba, wala li umamihim, ko al'ummomin su. Wa mafhumu annahu lam yukhtas bi ghayri al-khamsati al-mazkura. Ba wa'annan ummomin biyar kaɗai ba ne aka keɓance annabi da al'ummarsa ba, a'a, akwai wa'ansu wanda ba a faɗi ba, wanda wa'ansu hadisai ne suka faɗi. Lakin zikrul adl la yadullu ala hasr, saboda aka ce ma biyar kan ba nuna ma kaɗai ba ne, su kaɗai ba ne ba, a'a, akwai wa'ansu wanda ba a faɗe su a cikin hadisin ba, zai zano muna su a cikin wa'ansu hadisai. Yace kama hadisi, li'anna hunaka khasa'is ghayru ma zukira fi hadha alhadis, akwai wa'ansu ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ma al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam da annabi da kansa ba cikin wannan hadisin ba. Sai ce hadis Huzaifa, faddalna ala an-nas bi salasin, an fifita mu akan mutane da abubuwa guda uku. Sai ce wa hadis Abi Huraira anna sallallahu alaihi wasallam qala faddaltu ala al-anbiya bi sittin. Hadisi na Abi Huraira, an fifita ni akan annaba da suka gabace da abubuwa guda shidda. Sai ce u'titu jawami' al-kalim. Kun ga cikin hadisi babu jawami' al-kalim, an ban dunkulallun kalmomi, kalmomi ne dunkulallu amma ma'anarsu mai faɗi ne. Wannan cikin annaba ba wanda aka ba, ba annabi da aka ba shi wannan baiwan in ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalma ce guda ce zai faɗi ko kalma guda biyu ta isa ta haɗa abubuwa masu yawa. Misali, wa zai kawo misali? Ha? Subhan ta. Hadisi na farko na cikin Arba'un Nawawiyya shikenan.
إنما الأعمال بالنيات.
Yawwa, innamal a'mal binniyat. Kun ga a'mal, innamal a'mal zance na dunkule, a dunkule, amma dai ma'anar shi mai yawa ne. Innamal a'mal binniyat, kadai ayyuka za su zama karɓaɓɓu wajen Allah subhanahu ta'ala idan haɗa su da mi? Da niyya misali. To a'mal kin abu guda ne, a'mal ayyuka, sallah, azumi, ga sunan dai ba su kilguwa. Yanzu idan za ka kilga su, ai Sai su cika ma duniya ma gaba ɗaya, ba ma littafi ba. To dunkulallun kalmomi aka bashi Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma atina fid dunya hasana. Kaga atina fid dunya hasana, kalma ce dunkulalla wadda ta tara ma alherin duniya da lahira gaba ɗaya. Allahumma atina fid dunya hasanatan, me babu a ciki? Me ka rasa a cikin wannan addu'a? Duk abin da zaka keɓance ka ce Allah ya baka yana cikin wannan addu'a, yana cikin wannan addu'a. To ce shine jawabi al-kalim. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai aka keɓance shi da wannan abu. U'titu jawami al-kalim wa nusirtu bi ru'b, wannan mun karanta shi. Wa uhillat li ghanaim wa ju'ilat li ard tahuran wa masjidan wa ursiltu ila al-khalqi kafatan, kuma an turo ni zuwa ga mutane ne gaba ɗaya. Wa khutma bi annabiyun, kuma ni ne ƙarshen annabi. Wa hadis Ali: u'titu ma lam yu'ta ahad min al-anbiya, shi ma zai zo a cikin wannan babin. Wa hadis Ibn Mas'ud: fa u'tiya Rasul sallallahu alaihi wasallam salasan, u'tiya salawat al-khams. An keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam da abubuwa guda uku, an ba shi salloli guda biyar saɓani wancan al'ummomi. Wa u'titu khawatim surat al-Baqara, an bani ƙarshen surat al-Baqara, amana rasul, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wannan ayoyin guda biyu ne ko aya ce guda ce ko guda biyu? Guda biyu da ƙarshen suratul Baqara, kafatahu, sun ishe shi a cikin dare. Idan ya karanta shi kenan, ba abin da zai same shi na cuta. Wa ghufra liman lam yushrik billahi min ummatihi shay'an al-muqhimat, kuma an gafarta ma al'ummarsa ga wanda ya mutu bai shirka, ga wanda ya mutu bai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, an gafarta mai zunuban nashi. Akwai shi a cikin hadisi na Mu'az bin Jabal ko ƙarshen hadisi na Mu'az bin Jabal me yake cewa? Ƙarshen hadisi na Mu'az bin Jabal, ko an manta shi? Hadisi na Mu'az a cikin ba ya ba. Na'am, hadisi na Mu'az bin Jabal, ai zancen shirka muke a nan ka. Yawwa, ma haqqu ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah alla yu'azziba man lam yushrik bihi shay'an, alla yu'azziba man lam yushrik bihi shay'an. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai azabtar da wanda ya mutu bai shirka da shi ba. To wannan al'umma ita kaɗai ce aka bata wannan abu. Duk wanda bai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala ya mutu bai shirka, to ba mai azaba, ba mai azaba. To a cikin wannan hadisi na Abdullah bin Mas'ud ya kawo ghufra liman lam yushrik billahi min ummati shay'an, an gafarta ma duk wanda ya mutu bai shirka ko kaɗan da Allah subhanahu wa ta'ala, an gafarta mai laifukan da ya aikata. Ma da yake cewa qad ani ulama ko uniya ulama bi mawdu' al-khasa'is, malamai sun keɓance littattafai wanda suke magana akan khasa'is na wannan al'umma da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ufridat laha mu'allafat, sun yi littattafai a ciki. Wa minha kitab Ghayatu Sawli fi khasa'is rasul ibn Mulaqqin. Idan ka koma wannan littafi zaka ga khasa'is Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan al'umma, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance Annabi da wannan al'umma da su ayyuka. Akwai al-khasa'is al-kubra na As-Suyuti, shi mai idan ka koma zaka samu wannan ayyukan da aka keɓance wannan al'umma da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida na farko na gaba, al-hadith ala anna man min wasa'il an-nasr. Hadisi na ba mu dalili akan mi ana daga cikin hanyoyin cewa a ci nasara akan maƙiya, ilqa'u ru'b fi qulubihim, Allah subhanahu wa ta'ala ya tura tsoro a cikin zukatansu. Walau kana bainahum masafati shahr, ko da tsakaninsu ya kasance nisan tahiya wata ɗaya. Sai ce wa hadha nasr sabitun lin nabiy, wannan nasara ya tabbata annabi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Huwa min ta'yidillah ta'ala lahu, yana daga cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku gani Banu Qurayza ko Banu Nadir, afwan, Banu Nadir, me Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da su? Ya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da su? Yahudawa ne masu ji da kansu a Madina, ba wanda isa taɓa su ko ya ja su da yaƙi. Amma kwana ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya tura tsoro a zukatansu. Wa qazafa fi qulubihim ru'b, Allah subhanahu wa ta'ala ya tilla tsoro a cikin zukatansu.
Sahabbai lokacin suka zo, su da kansu suka bar wajen inda suke da gidajen da suke da itatuwan dabinon nasu, garake gare su a wajen, a cikin duwatsuna suke, waje mai kyawu, waje mai ruwa mai ni'ima, kuma waje ne wadda baka isa ka zo ka ja su da yaƙi. Kana waje suna kallon ka, suna hangan ka, kamar wanda yake saman icce ne, kana ƙasa, ka iya jaye da shi, kana iya harbi da shi misali, baka iya. To su ma haka suke. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da sahabbai, kwana ɗaya aka hidda su, duk suka bar wajen suka tsere, saboda tsoron da Allah subhanahu wa ta'ala ya tilla a cikin zukatansu. Fa'ida ta gaba, alhadith dalil ala jawaz at-tayammum ala kulli ard. Yanzu muka shiga taimama. Hadisi ne ya ba mu cewa ya halatta mutum ya yi taimama akan kowace ƙasa, duk wani ƙasa, duk da abin da ke kan doron ƙasa ya halatta ke taimama da shi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mana wannan ƙasan gaba ɗaya ta zama masallaci misali wajen sallah, wa tahuran kuma in taimama da ita. Fa summiya al-ard tahuran kal wudu, sai aka sunanta ma ƙasan nan tahur, abu ne wanda zaka iya tsarki da shi, tsarki da ita, kai tsahara da ita kamar arwalla. Fa dalla ala anna turab tahur kal ma, sai nuna cewa ƙasan nan tahur, zaka yi tsarki da ita kamar ruwa ne. Maliki wa alf al-ard listighraq, al-al wannan listighraq ta ƙunshi kowace nau'i na ƙasa, kowane nau'i na ƙasa ka iya amfani da shi. Akwai bambanci tsakanin ƙasa ne? Mu ɗauka ƙasa, akwai bambanci tsakanin su? Ha, wa zai iya kawo bambanci tsakanin ƙasa, nau'uka na ƙasa? Akwai fara, akwai baƙa ko? Ha, akwai ja, ha?
Akwai turbaya, akwai
Yawwa, to irin wannan ƙasa, na'am, akwai laka kuma ko mai ƙura sosai. To gaba ɗaya abin da ke kan doron ƙasa ya halatta mutum ya taimama da shi. Dan alkin al'arkin listighraq, saɓanin na malamai za mu zo a kansu. Shi dan shi ma da ke cewa sawa'un akan turabiyya, ƙasan nan ta kasance wannan ƙasa wadda muka sani kamar rere da yashi da wannan abubuwan, aw sakhriya, ko ƙasa ce wadda a garwaye da duwatsuna, ya halatta kai taimama a kansu. Wa sawa'un kan yabisa aw nadiyya, ta kasance wannan ƙasan busassa ce ko ɗanya ce misali, ya halatta kai taimama. Fal insan yatayammam fil ard allati huwa fiha, inda kike akan doron ƙasan nan, nan za ka yi taimama kawai, ba sai ka ɗau ƙasa daga waje ba ka sawo shi, a ƙasan ɗaki ta isa. Wa qad sabata fi hadith Abi Jahm anna Nabi sallallahu alaihi wasallam tayammama ala al-jidar. Ya tabbata cikin hadis na Abi Jahm cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taimama da mi katanga, saboda akwai mi sinadari na ƙasa a kanta, akan ƙasan take, kuma akwai sinadari na ƙasa a cikinta. Da shi ya halatta, li'anna muttasilun bil ard, farkon saboda yana kan doron ƙasa, aka ce doron ƙasa ake so kawai, wa huwa min jinsiha, kuma daga ƙasan yake ai, laka ce da ƙasa take. Sai malaki fa in kana jidar maksuwan bil akhshabi aw ad-dahan wa kana alayhi ghubarun jaza tayammum bihi. Yanzu idan mun ɗauka cewa wannan katangan an kewaye ta ne da mi da fantir ko akhshab, wannan abu katako misali, katako ko wani abu wanda ya kama da haka. In kana alaiha ghubar, maliki idan akwai ƙura a cikin ta, ƙura za ta ɓata, to jaza tayammum biha, ya halatta ayi taimama da ita. Idan ƙura ya taɓa ta na ƙasa ko shikenan ta zama ƙasa ita ma, ya halatta. Wannan saɓanin malamai za mu zo a kansa. Ya halatta. Yace wala haraj idza lam yajid sa'idan, ba matsala bace idan baka samu waccan ƙasan ba ta asalin wanda aka sani. Wa kun kan zai tamam ala ard, zai kasance kamar wanda ya taimama ne akan doron ƙasa, akan ƙasan da kanta ta asalin. Li'anna turab aw al-ghubar min madat al-ard, saboda ƙasan da kanta da shi ƙoran gaba ɗayan su ta su guda, jinsi ne guda, ya halatta kai taimama da ita. Amma idza lam yakun alayhi turab fa innahu ghubar ke sai ce idan ba ƙura a kanta, fa inna laysa min as-sa'id, bai daga cikin, idan ba ƙura akan wannan katangan da zaka taimama, ba ƙura ko kaɗan, ba ƙura ko kaɗan.
To bai halatta kai taimama da ita ba. Wa kaza yuqal fil furush, haka nan za a ce akan mi irin wa'annan abubuwan. Tafi idan ta cika da ƙura, kana cikin ɗaki, ka iya taimama akan ta. Ba ƙura za ta taɓa ta ba, mai da ya sa mata ƙura ba, wani jinsi na nau'i na ƙasa ya taɓa ta ba, to ya halatta ka buga ka yi taimama da shi. Saɓanin tsakanin malamai, wasu suna ga cewa bai halatta ba, za mu zo akan wannan matsala, amma ya halatta. Alhadis dalil ala jawazi as-sala, zai kawo mana wannan mas'ala a can gaba, ya kawo mana saɓanin malamai akan ta. Hadisi na biyu, alhadis dalil ala jawazi as-salati ala kulli makan. Hadisin ya ba mu ce ya halatta mana yin sallah akan ko ina fil ard, a ko ina, duk inda sallah ta same ka yi sallah. Lima taqaddama min istighraq fi qawl al-ard, lakin hadha min 'am mukhassas. Amma malai yake cewa wannan daga cikin an halatta ma ka yi sallah ko ina, amma an keɓance ma dama wasu abubuwa. Fa yakhruj min hadha al-umum mastasnahu shar'a, sai mu keɓance abun da shari'a ta zo ta keɓance su. Zai kawo mana su kalmakanin najis, kamar wajen da ya najastu misali, najasa ta same shi, kasan da aka yi hutsari a kanta misali, ko aka yi kashi, ta zama najasa, ya halatta kai sallah wajen? Kaga shari'a ta hana ka, ta hana ka ke sallah a kanta. Kenan shi ce sai in shari'a ta keɓance mana, ko ina ya halatta, sai dai inda shari'a ta haramta ma yin sallah kawai. Sai kama kasa idan akwai najasa a kanta. Wal maqbara, da makabarta, nan ma bai halatta yake sallah ba, don shari'a ta hana ka ke sallah a makabarta. Wal hammam, da dush, ban ɗaki, shari'a ta hana ka yi sallah a ban ɗaki, akwai hadisi akan haka. Wa atanil ibil, da wajen makwanciyar raƙumi misali, raƙuma, nan ma an hana ka yi sallah a nan. Sai ce wa sati fi zalika fi kitabus sala. Wannan zancen nan wurin da aka keɓance aka hana yin sallah zai zo a kitabus sala. Idan muka zo kitabus sala za a yi bayani akan su insha Allah. Kenan ƙasan nan gaba ɗaya ta halatta mutum ya sallah akan ta, sai inda shari'a ta yi hani kawai. Za mu zo akan shi a kitabus sala. Fa'ida gaba, al-hadith dalil ala wujubi ada'i sala fi waqtiha. Hadisi yana nuna cewa wajibi ne mutum ya yi sallah a lokacinta. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Kaka ji karta da sallah akan lokacinta, kai sallah yanda kake, ko wani hali kake kai sallah. Bai dace ba a bar sallah lokacin sallah ya wuce. Ala ayi hal kan, sawan akana wajidan lil ma am adiman lahu, ko da kana ruwa ko baka da. Kaga idan baka da ruwa me zaka yi? Taimama zaka yi. Li qawli fa ayyuma rajulin, duk wani mutum adrakatu salah falyusalli, lokacin sallah ya shigo to yi sallah, yi sallah ko ya ne ki. Lakin in tarajjaha inda wujud al-ma fi akhir waqt fa inna al-afdal lahu an yu'akhkhir as-salah. Amma idan yana tsammanin cewa ya samu ruwa ƙarshen lokacin, kamar lokacin azhar misali, ai lokuta biyu gare ta misali, idan kana tsammani ka samu ruwa, ka tabbata za ka samu ruwa, shi ne tsammani, to ka jinkirta da sallah har ƙarshen lokacinta. An gane zancen? Sai ce muhafazata ala shart min shurutiha, saboda ka kiyaye sharadin ta ko wa huwa tahara, shi ne tahara bil ma'i, tsarki da ruwa ake so kai, ai ba da ƙasa ake so kai ba. To idan ka tabbata cewa za ka samu ruwa a ƙarshen sallah, a ƙarshen lokacin sallah, to ka tsaya har lokacin ƙarshen ya zo ka samu ruwa ke arwala ke sallah, ya dacewa. Sai to wasala fi awwal waqtiha fiha muhafaza ala fadilati waqt. Amma sallah a farkon lokaci akwai kiyaye farkon lokaci ne kawai. Wa amma idza alima annahu lan yajid ma aw tarajjah anhu adam wujudihi, idan ka tabbatar cewa baka samu ruwa sam sam, fa taqdimu salah fi awwal waqtiha afdal, ya gabatar da sallah tun farkon lokacinta. Kuma idan ya sallah shikenan. Misali ne, mutum ne bai samu ruwa ba azhar misali, ƙarfe 1 baka samu ruwa sai kai taimama kai sallah, ƙarfe 2 sai ka samu ruwa, shin me ta sallan zaka yi? Me da zaka yi? A'a, sallar kawai ta yi, ba sai ka maida ta ba, ta yi, tunda kana tsammani ne ba za ka samu ruwa ba. الحديث دليل على حل الغنائم لهذه الأمة. حديث إن يا بامو cewa an halata Ganima ga wannan al'umma, yanda za a cikin Qur'ani da cikin hadisin nan. Na gaba, al-hadith dalil ala ikhtisas an-nabi bi shafa'a al-uzma, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an keɓance shi da mi da ceto, babban ceto, shafa'at al-uzma allati yatadafa'aha kibaru rusul alaihim salatu wassalam, wadda manyan annabawan ma sun kasa ceton mutane a lokacin, amma sai da aka koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta yi cece su. الحديث دليل على أن رسالة النبي عامة لجميع الناس إلى يوم القيامة. Annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ne ga gaba ɗayan al'umma, gaba ɗayan su. Fa kulluhum mulzamun bi shari'atihi ba'da bi'satihi. Gaba ɗayan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un Yahudawa ne ko Nasaru ne ko Maguzawa ne, dole su koma ga shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suna son aljanna kenan. Idan suna son aljanna, dole sai sun koma sun yi riko da annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba haka ba, ran tashin kiyama wasu da kaso. Sai hadisi na biyu, ishratu turabi fi tayammumi. Sharadi ne mutum ya amfani da ƙasa idan zai taimama. A nan ne zai kawo saɓanin malamai akan wace ƙasa ce dace mutum ya taimama a kanta. Sai ce fi hadis Huzaifata inda Muslim, a cikin hadis Huzaifa wajen Muslim, wa ju'ilat turbatuha lana tahuran idza lam najid al-ma. Sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya ƙasan nan gaba ɗaya ta kasance mana abun tsahara, mu yi taimama da ita, amma idza lam najid al-ma'a, idan ba mu samu ruwa. Idan ba samu ruwa ba, za ku koma yin taimama akan wannan ƙasai. Wa an Ali inda Ahmad, wa ju'ila turabu fi liya tahuran. Sai aka sanya min ƙasan nan ta kasance min yi tsarki da ita, yi taimama da ita. Maliki ce, amma al-hadith al-awwal faqad akhrajahu Muslim fi kitab al-masajid. Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi a cikin kitab al-masajid, littafin da yake magana akan masallatai wa mawadi'us sala, da wuraren sallah, an tariq Abi Malik Ashja'i an Rib'i bin Hirash an Huzaifata qala, Huzaifa ke cewa qala sallallahu alaihi wasallam, faddalna ala an-nasi bi salasin. Wannan shi hadisi wanda can ya kawo mana wace gaba da shi daga shi. An fifita mu akan mutane wanda suka gabata ta hanyar abubuwa guda uku. Ju'ila sufufana ka sufufil mala'ikati, an sanya mu muna sahu kamar yadda mala'iku suke safu, wasafati saffa. A cikin sallah yadda mala'iku suke sahu haka muke yin sahu. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. To mu wa ju'ilat sufufana ka sufufil mala'ika, imma a wajen jihadi, imma a cikin sallah. Wa ju'ilat lana al-ardu kulluha masjidan, an sanya mana wannan ƙasan nan gaba ɗayan ta zama mi wajen sallah, shi ne masallacin. Wa ju'ilat turbatuha lana tahuran, aka sanya wannan ƙasan ta kasance mi ƙasan nan tahur ne, mu yi taimama da ita, idza lam najid ma, amma sharadi idan mu samu ruwa ba. Wannan shine hadisi na Muslim, Imam Muslim. Fa'ida wannan hadis, Malik saq al-Hafiz hadis Huzaifa wa Ali anna fihima taqyidain. Me yasa al-Hafiz ka wannan hadisin na Huzaifa da na Ali radiyallahu anhu? Saboda akwai abubuwa guda biyu a cikin su. Na farkon shine qawluhu idza lam najid al-ma, zaka koma ga yin taimama ne idan baka samu bi sharadi, idan baka samu ruwa ba. Amma idan akwai ruwa baka taimama, ko idan ka kasa amfani da shi, duk ɗaya ne. In ma ka baka samu ruwan ba sam sam, kwata kwata baka samu ruwan ba, in ma ka kasa amfani da su, sai ka yi taimama. Wannan ga arwalla, ga wankan janaba, duk ɗaya ne, duk ta su guda ce. Janaba ta kama mutum bai da ruwa misali, me zai taimama? Zai yana ruwa da bai ishe shi yin wankan janaba, me zai? Arwalla zai, taimama zai. Ko ka kasa yin amfani saboda sanyi, ɗari, idan ka amfani da su cutuwa za ka yi, rashin lahiya za ka yi, hallaka za ka yi, to sai ka yi taimama. Hadisi na can gaba za mu zo a kansa. Sai shi wa haza taqid dalla alayhi kitabullah. Wannan kaidin cewa idan baka sharaɗin, idan baka samu ruwa ba ka koma ga yin taimama, littafin Qur'ani ma tabbatar da haka fi qawli subhanahu wa ta'ala, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan. Idan ba ku samu ruwa ba sai ku koma yin taimama, sai ku yi taimama.
Wal qaidu sani, na biyun kuma, wa ju'ila turbatuha wa ju'ila turab li tahuran, aka sanya min wannan kasan ta kasance mi yi taimama da ita. Wa hadha qaid taqil qawli fi hadith Jabir, wannan qaidi ne saboda hadin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi Jabir, wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tahuran, aka sanya min wannan kasan ard, can ard ce, nan kuma sai ce turab, saboda nuna ma akwai bambanci tsakanin ard ken da turab ken. Yana ce maka ard duk abin da ke kan doron ƙasa, duk abin da ke kan doron ƙasa ya halatta ke taimama. Amma an ce ma turab, ƙasar ce kawai ake ni, ƙasan wadda ƙasar mai kura ita ce turab. To wannan dan shi ne ma da ya kawo mana wannan zancen na wannan hadisi. Sai da hadha taqyid yustadallu bihi, yastadillu biman yaqul innahu la budda fi tayammum min at-turab. Sabanin malamai suke cewa wannan kaidi na hadisin nan na Huzaifa, tunda ai amfani da turab ƙasa, to sai suka fa hujja cewa wajibi ne mutum ya samu ƙasan nan lahu ghubar, wadda akwai ƙura a cikinta. Ƙasan da ba ƙura a cikinta kenan bai halatta ke taimama da ita, in ji wasu malamai, saboda wa'annan hadisan sun bayyana me ma'anar al'ard kin, ana nihi ƙasa mai ƙura kenan, idan ba ita ba bai halatta ke taimama da wani abu ba. Ya'laq bihi bil yadi minhu shay, wadda idan ka taɓa ta ƙuran nan sai ya taɓa mi taɓin hannun naka. To shi ne wasu malamai suka ce irin wannan ƙasan ita kaɗai aka shar'anta ma ka yi taimama da ita. Wa yakun hadha mukhassasan lil umum as-sabiq fi hadis, sai kasance wannan khas ne, ya keɓance wancan hadisin na Jabir, lanu khassasa tuhuriyya bit turab fi maqam al-imtinan, saboda nan ga an keɓance ne, an kawo ƙasa ne fi maqam al-imtinan, saboda ana so an nuna ma ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ma. Falau kana ghayru yaqum maqam da zakarahu ma'ahu, inda wani abu wanda ba ƙasar ba wanda ka sani ta iya ɗauka kambacin ƙasan da an zo ma da ita, amma ƙasan ne kawai aka ce. Shi ne ma'anan wa yakunu sa'id fi qawli ta'ala, zai kasance sa'id a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fatayammamu sa'idan tayyiban. Me ake ni? Al-murad at-turab. Sa'id wannan ba ƙasa ba doron ƙasa ake nihi ba. Ka san wani sun ci duk abin da ke kan doron ƙasa, har ma ciyawa misali, ya halatta ka buga hannuka akan su kai taimama da su. Amma wanda suka kafa hujja da hadis na Huzaifa suka ce a ƙasan nan mai ƙura ita kaɗai ake ne, banda waɗansu abubuwa, duk wani abu bai shiga ƙarƙashin ta. To wasu malamai sun ta akan wannan abu. Zance na biyu, annahu la yashtaratu turab, ba sharadi ba ne ba ƙasar kaɗai ba, a duk abin da ke kan doron ƙasa ya halatta kai taimama da su. Bal yaju tayammum ala kulli ma tasa'ada ala wajhi al-ard, ya halatta duk abin da ke kan doron ƙasa min turabin, na ƙasa na aw ramalin ko yashi misali, ko aw hijara ko duwatsuna, har dutse ma ya halatta, duwatsunan ya halatta ka je ka buga hannayenka kan su kai taimama. Wa hadha huwa al-murad bi qawlihi ta'ala, sai suka ce wannan shine manufa Allah subhanahu wa ta'ala, sa'idan tayyiban, kan duk ai wajhan min al-ard tahuran, duk abunda ya fuskance ko yayi sama akan doron ƙasan ya halatta kai taimama da su. Kina wannan sabanin malamai ne, za mu za akan mafi inganci a cikin wannan zantotuka a sati mai zuwa insha Allah. Ina lokaci yayi sai mu tsaya nan ga sati mai zuwa, sai mu koma akan sa, sai mu bayyana mafi inganci a cikin wannan zantotuka da suka yi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.